Abu na biyu shine a Yahudu da Nasara sun da sauran wadda suka bi wasu addinai wadda suka zo gabaninmu, bayan addinin Yahudu da suke nan Uzair dan Allah ne, bayan addinin Nasara da suke ganin Annabi Isa dan Allah ne, akwai addini irin suka ma addinin Buda, addinin mutanen India, su ma suna da scripture daga sama, suna da littafi daga Allah, suna da scripture. Akwai wasu addinan ma daban-daban. Dukka waɗannan addinan, Ubangiji a wannan ayar ya nuna mana cewa gayar ƙololuwar addinin da ya san haƙƙin Ubangijinsa, ya san haƙƙin kansa, ya san haƙƙin gangan jikinsa, ya san haƙƙin makusancinsa, ya san haƙƙin dukkan al'umma shine addinin Musulunci. Su wa'yancan addinan wadda mabiya addinan haƙoƙinsu kawai suka sani banda haƙoƙin sauran mutane. Mu fa sai Allah ya ce an sanya ku ku zan masu ba da shaida akan mutane. Wannan yake nuna bayan mun san haƙƙin mu, to mun san haƙƙin wasu ma. Ai ba zai yiwu ka ba da shaida akan mutum ba matuƙar ana tuhumar ka da ba za ka masa adalci ba, matuƙar ana tuhumar ba za ka kiyaye masa haƙƙinsa ba, ba za ka ji tsoron Allah abin da za ka faɗa a kansa ba, ba za a yadda ka ba da shaida a kansa ba. To yadda mu ba da shaida a kansu yasa Imam Malagil Misri yake cewa Ubangiji ya tabbatar da mun san haƙƙin kanmu mu farko tukunna, saboda duk lokacin da ka ba da shaida mummuna akan mutum, ka san narkon sharrin da masa zai dawo kanka, to ka san haƙƙin kanka, kana kiyaye haƙƙin kanka, kuma ka san haƙƙin gangan jikinka da ba za ka jefa shi a cikin haɗari na shiga wuta ba. Ka san haƙƙin makusantanka. Akwai wanda za ka samu musulmi ne amma yana da dangi wadda wasu suna bin addinin ahlul kitabi, wasu suna bin addinin Yahudu, wasu suna bin addinin Nasara, amma bambancin addinin bai sa ya ƙi musu adalci ba, ya musu adalci, ya faɗa abin da ya dace gare su. Sannan ya san haƙƙin kuma dukkan mutanen da suke raye, ta idan ya tashi magana.